Ba da ilimi ma yara ba wani al'amari ba ne wanda ko sai mun ga dama, wani abu ne wanda ya zama dole ne, wajibi ne mu ba su wannan ilimi din. Ko baba na so ko baya so, ko 'yan uwa suna so ko ba su so, wannan wajibi ne mu ba su wannan ilimi din.
A ba wa 'ya'ya dama domin su tafi makaranta. In sun dawo daga makaranta, in akwai buƙatar kiwo, in akwai wani buƙata da ake da shi na gida na musamman, a iya barin su su.
Bai yadda wani ya jagoranci wannan jagoranci shugabancin ba, shi yake so ya zama shi ne ciyaman na enrollment, a sake dawo da yara a cikin makaranta. Shi yasa ya baro duk abin da yake yi a wannan lokaci, ya zo domin ya ga ya tabbatar da cewa eh, lallai mun mai da yara mu makaranta.
Mu din ma a matsayin mu na iyaye, rashin fitowar yara ma su je makaranta na ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu. Kuma Allah cikin iko, mai girma ciyaman ya zo ya faɗa.
Mun kira littattafai, mun zanna da su. Na ce masu kowane mai littafi ya zakulo mani yaran da ba su zuwa makaranta a anguwansa. Principal ya zakulo su, ya rubuta kuma ya bayar kowane mai littafi. A gabana nan muka ba su kowane mai littafi. Na kuma ce masu duk wanda bai bayar, bai ɗauki mataki a kai ba, za mu je gaba mai martaba shi babanmu.
Gaskiya wanda ya bani sha'awa na kan dawo makaranta shine kasancewa yadda na ga gwamnati yanzu ta ɗan yi hoɓɓasa, tana nema ta taimaka karatu zai tashi. So sai na ji confidence ni ma na ga 'yan uwana, su ma suna zama ga kuma ga 'yan uwanmu wanda da ana tare da suka da yake suna ɗan daman su kuma sun miƙe. To so gwamnati yanzu za ta taimaka, shi yasa mu muka tashi za mu koma su.